Bauta. Ya ce ku sani ku kuka ƙirƙiri sunan nakin nan, ba Allah ya saukar da su ba. Kamar yanzu halin da muke ciki yanzu.
Haka yake.
Yanzu wannan Alƙur'ani da muke karantawa, daga ina ya samo suna? Daga wurin Allah. Allah ya ambaci Alƙur'ani da suna Ƙur'ani, raɗin sunan na Allah ne.
Gaskiya ne.
Dan ya ce nahanu naqussu alaika, mu muke kissanta maka labari, ahsanal qasasi, mafi kyawun kissa. Ta wace hanya? Bima auhayna ilaika hazal qur'ana, saboda abin da muka yi wahayi zuwa gare ka, hazal qur'ana, na wannan alqur'ani. Ashe shi sunan daga wurin Allah yake.
Gaskiya ne.
Ya kuma ce wa laqad sarrafna fi hazal qur'ani liyazzakkaru.
Ƙwarai ku.
Yace mun jujjuya misalai a cikin wannan alqur'ani liyazzakkaru, dan mutane su wa'aztu. Kaga kalmar sunan daga Allah ne.
Ƙwarai ku.
Ya kuma ce wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Yace wa nunazzilu min alqur'ani, muna sassabkar da wannan alqur'ani, ma huwa shifa'un, abin da yake cikin shi ceto ne, waraka ne. Aka ce shifa'un, waraka, saboda hamza ce ba ainun ba. Wato shifa'un waraka ce, wa rahmatun, kuma rahama ce, lil mu'minina, ga mu'minai. Sannan Allah ya ce kulla in jitama'atil insu wal jinnu, kaga mutane da aljanu, sai ya ce ala ayyatu bi misli hadzal qur'ani. Ya ce da za a tattara mutane da aljanu akan su zo da wannan misalin qur'ani, ya ce la ya'tuna bi mislihi, ba su iya kawo kwatankwacin shi. Ashe shi sunan qur'anin daga wurin Allah yake. Shi kanshi annabi da ya zo da alqur'ani da mutane suka guje shi, to ya kawo ƙara mutane ne a wurin Allah cewa mutanen nan sun guji wannan ƙur'ani.
Ƙwarai ku.
Wa qala rasulu ya rabbi, yace inna qaumi yattakhazu hadha alquran, a wata kira inna qaumi ittakhazu hadha alqur'ana mahjuran. Mutane sun riki wannan alqur'anin abun kaurace mawa. Ashe kaga shi ma annabi ya kai ƙaran mutane ne kan sun guji qur'ani.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. To yanzu dai mun gane sunan shi alqur'ani, raɗin sunan daga wurin Allah ne. Haka ne ko ba haka ba?
Kuwa.
To yana so da Allah a cire son rai mu gaya wa junanmu gaskiya. Shi kuma sunan Bukhari fa ya raɗa shi?
Mutane.
Shi Muslim wa ya raɗa mai suna? Shi wa Bukhari sunan garinsu ne Bukhara, sunan shi Muhammad bin Ismail. Shi wanda ya rubuta littafin aka nasabta sunan da sunan garin su kawai ya sa mai suna. Ya ce mai aljami'u sahih, ya ce nan ya tattara sahihan hadisai ya jingina su, ya ce na annabi ne. To sahihu Muslim, Tirmizi, da jin wannan suna kasan ai ba daga Allah bane.
Ba daga Allah bane.
To yanzu kaga sammaitumuha antum, ku kuka sa ma kanku wannan suna. A yi mazhaba a ce wannan malikiya ce, wannan shafi'iyya ce, wannan ahmadiyya ce, wannan hanbaliya ce. Ma nazzalallahu biha min sultan. Allah bai saukar da hujja akan wannan ba. Ka ɗauki Qur'ani har yayi ya ƙare, sunan nan ma na ahli sunna da ake tunƙaho da shi, kalmar suna a ce ga wani abu sunan shi ahlus sunna, wallahi har Qur'ani yayi ya ƙare bai yi wannan magana ba.
Ƙwarai ku.
Babu suna a ce wannan ahlus sunna ne. Ka koyo har barazana ake da wannan abun, ana ce ai wannan shi ba ahlus sunna bane. Shine nace ai ka gan mu nan, sai ka sha wahala. Duk wanda kake nema wanda ba ahlus sunna ba, ka gan mu nan.
Ƙwarai ku.
Ba mu da alaka da ahlus sunna, mu musulmi ne. Sunan da Allah ya rada mana ya ishe mu. Kuma annabi Muhammad ma ya ce wa umirtu an akuna minal muslimin wa an atlu alqur'ana. Ji wasu abubuwa guda biyu ne a wurin. Annabi ya wa umirtu, an umarce ni, an akuna minal muslimin, in zama daga cikin musulmai, ni musulmi ne kawai. A musuluncin kuma me zan karanta? Ya ce wa an atluwal qur'ana, in karanta qur'ani. Kaga abu biyu ne, ya ce an umarce ni da musulunci, kuma a musuluncin ni in ta karanta alqur'ani.
Gaskiya ne.
Shine abin da Allah ya umarce ni. To yanzu kai kuma littattafan da ka tara kake karanta a matsayin addini, daidai da sunansu babu, umarnin a karanta su babu, annabi ya karanta su ba a yi ba, Allah ya ambace su da wannan sunan, shi ya sa musu suna, ba ruwan shi da su ma balle ya ambaci sunan. Amma shi Qur'ani ga sunan sarab Allah ya raɗa ma abun shi Qur'ani.
Ƙwarai ku.
Wa nunazzilu min alqur'ani, kajifa, ma huwa shifa'un wa rahmatun lil mu'minin. Saboda haka amsa ka dole zaka ce a'a, annabi Muhammad ba shi ya karanta wannan littattafai ba, Allah kuma bai ambaci wannan sunan littattafai ba, balle ma ai bauta da su.
Gaskiya ne.